Lamura da dama a jamhuriyar Nijar a yau da aka wayi gari da su dangance da ajiye makaman da Idrisa Madaki, ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiyoyin 'yan tawaye FPL, wanda a yanzu haka dai rahotanni suka tabbata cewar Idrisa Madakin ya ajiye makamansa. Batun kama ɗaya daga cikin 'yan tawaye Idrisa Madaki, a yanzu haka dai 'yan gwagwarmaya irin su Peace Ambassador sun yi kira na gaggawa ga wani ɗan tawaye, ga duk wani ɗan tawaye da kuma mai shirin ɗaukar makami da ya zo a haɗa kai a ciyar da ƙasa gaba. Magana ake ta gina ƙasa, ba wai magana ake ta wargatsa ƙasa ba ko kuma ta goyon baya ga turawan mulkin mallaka. Ya kamata dukkan wani mai tunani mai son ganin ci gaban jamhuriyar Nijar da ya zo a haɗa kai domin a ciyar da ƙasa gaba, ba iya Idrisa Madaki ba, kamar yadda za ku ji muhimmin saƙon a taƙaice. Haka zalika a ɓangare guda kuma dangance da abin da ya shafi arzikin jamhuriyar Nijar, musamman ma abin da ya shafi man fetur, muna ɗauke da wani shehin malami daga jamhuriyar Nijar a birnin Yamai ya fito ya yi wasu bayanai daki-daki, dalla-dalla dangance da abin da ya shafi arzikin jamhuriyar Nijar da kuma abubuwa da ake amfanuwa da su a ɓangaren man fetur. Muddin idan aka ci gaba da harkar CNSP, to wata rana sai labari, kamar yadda shehin malamin ya ambata. Gaba dai gaba CNSP, gaba dai gaba dai gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar saƙonnin da muke ɗauke da su a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum la famille, la famille, a gurguje nake son ku yaɗa wannan video. Voilà. La famille, ina faɗa muku kullum cewa ƙasar Nijar ƙasa ce mai alfarma, ƙasa ce mai daraja. A yanzu yanzu muke samun labari cewa wannan ɗaya daga cikin 'yan tawayen da kuka sani wanda ake kira da cewa Madaki, Idrisa Madaki, ya kawo kan shi a hukumomin Nijar. Iya cikin tawagar da suka zo suka aje wuta a yau ɗin nan, Madaki iya cikin wanda suka ce shi ma ya sallama. Madaki ya ce sai Tchiani, sai CNSP. La famille, kunnuwan Nijar kan na baya. Ƙasar Nijar ƙasa ce mai daraja, mai alfarma a wurin Allah. Ƙasar Nijar bango ce. Don haka ina kira ga duk wani ɗan tawaye da ya ɗauki wuta ko mai kirarin yin tawaye a ƙasar Nijar, ba lokacin bane ba. Da haka muna kira ga kowa da kowa da duk wani wanda ya ɗauki wuta ya aje, ya zo mu gina ƙasa tare, ya zo wannan ƙasar da tamu ce. Da haka duk wani abu da zai zo, matakar ba abin ƙwarai bane ba, ba ya taɓa yin tasiri ba game da ƙasar Nijar. Kada ku yarda Turawa su yi wasa da ku. Kada ku yarda Turawa su yi wasa da ku. Da haka ina kira ga dukkan 'yan tawaye da duk wanda ya ɗauki wuta da sunan cewa ɗan tawaye ne, ya aje wuta, ba lokacin bane ba. Magana muke ta gina ƙasa, magana muke da ta dawowa da martabar Nijar, magana muke ta cewa la patrie ou la mort, nous vaincrons. Da haka ba Madaki kaɗai ba, insha Allah duk wani wanda ya ɗauki wuta zai dawo shi ma ya aje.
Arlit kuma za mu ƙwace mu koshe Faransa ya kai. In ba Allah ba, ina za a samu wanga irin hikima? Kuma Allah ya kaddara mana petrol ma yanzu kowa ya amince, hukuma da duniya sun amince ƙasar Niger petrol da adda akwai Niger babu a shi a cikin Afirka, kowane ƙasa babu shi. Abin da aka yi lissahi petrol, muna da hilaye wanda ce block block za ka yi nan zuwa kilomita 50 ko 100. Muna da block block 44. Duka abin da aka ba shi shinuwa block huɗu ne.
Duk abin da aka bashi ruwa da shi suka yi Soraz, da shi ne suke hidda karanzikin suna kai shi Benin, kuma shi ne za a ƙara sai ya kai 500 baril, 500 000 baril par jour. Yanzu Niger an yi société uku, parce que na farko akwai shi amma bai da aiki, shine Sonidep. Yanzu sojawa da gwamnatin Niger sun ce Sonidep ba kawai a kawo essence su saida ba ne, a wannan dangaruwa ya kare, wannan aikin dangaruwa wannan ya kare. An ba su aiki biyar. Gwamnati ya ba Sonidep aiki dama ya ta yi shi ma ya bincika petrol wanda akwai. Na biyu, ya nemi wanda za su kawo, za su yi hulɗa da shi a gina wajen da za a hidda petrol king. An ba su na uku su tono petrol king, su sa shi cikin abin ga tiyo ko raffinerie, su sai da kuma su sa cikin keskin gwamnati. Yanzu Sonidep sun yi hulɗa da wani babban société ana ce mashi Oliver Energy. Za su ta yi Bilma, za su tono, za su hidda petrol wanda akwai Bilma. Kuma an ba su wajen Difa, wajen N'Gourti zuwa wajen da akwai Shinuwa, block uku, R6 7 da 8, R6 7 da 8 da Bilma. Bilma za su fara tonowa. Insha Allah an so hidda petrol kin Bilma, ba a kawo shi nan ga, ba a kai shi Soraz, daga Chad za a sa shi Cameroon, a kai shi kasuwar duniya a saida. Algeria ya ce a'a, mu ba mu bar mu ma a yi aiki a bar mu. Algeria suka so suka ce ma Niger muna so mu yi aiki tare, akwai bisa frontier kin Niger ana ce mu wurin Kafra, akwai petrol tsakanin Niger da Algeria. To dan Allah ya samu ƙasa mai albarka, to Niger ne ya karkashe don duka petrol kin yana wajen Niger. Yanzu za su yi société su buɗe. Niger ya ce da sharti sai an yi raffinerie bisa frontier kin, sai an yi pétrochimie. Pétrochimie sai mu samu dama zan ba ku bayani mene pétrochimie. Pétrochimie, kun ga wanga tuwayi daga petrol ne. Duk abin da ba coton ba ne. Yanzu an ɗauki mutum 10, cikin mutum 10 bakwai ko takwas rigayen da a gare mu nan ga da hijabai matanmu da rido wanda a gare mu duka daga petrol ake hidda shi, shine pétrochimie ke. Nijar ya ce sai Algeria ya yarda an za a hidda wannan mai sai an yi raffinerie a Niger wajen da za a tace isaskin, ba a doke isassu ba a kai shi teku a sai da wannan ba su yarda ba. Kuma sai an yi pétrochimie wajen da za a hidda. Cikin pétrochimie, in ba ku misali abu biyar, cikin pétrochimie ake hidda engrais wanda ake sa cikin gonaki. Cikin pétrochimie ana hidda polyester ko nylon wanda ake tissu da shi. Cikin pétrochimie ake hidda abin da ake duka na deodorant, turare, duka wanda kuke busa ko maganin soboro, daga cikin pétrochimie ake hidda shi. Cikin pétrochimie ake hidda caoutchouc wanda akwai kilasoshi nan ga préfabriqué la, cikin pétrochimie ake hidda shi. Cikin pétrochimie ake mishi wani usine ne wanda abin da ake hidda mutane sai da zai yayi abu dari, produit iri-iri daban-daban wanda ake hidda. Ina da yawa da nan ga mai ban da dama ba mu shiga cikin wannan. Ni abin da ke so in ga ma dan uwa musulmi, kuna ji an ce Niger ya ce zai yi Dosso, usine uku za a yi. Za a yi raffinerie 100 000 baril jour. Abinda ake Soraz sai an ninka shi sau biyar zai kai na Dosso. Can 20 000 ne, nan ga 100 000 ne. Sa shine usine na farko. Usine na biyu shine pétrochimie wanda na ce muku shine ana hidda abubuwa wanda duk abin da ka ɗauka na caoutchouc wanga daga pétrochimie ne ake hidda su. Duk abin Caoutchouc, plastique, wanga chaise daga pétrochimie ake hidda su. Don shi ne Niger zai yi. Kuma mu kaɗai ne cikin CEDEAO mai wannan usine kin. Kuma Niger na so yayi a yi a Dosso, a yi a Agadez bisa frontière kin Algeria. Kuma za a yi usine na uku a Dosso mai yin lantarki da mi da gas. Cikin raffinerie za a hidda essence, gasoil, kerosene wanda ake sama avion, butane wanda ake goudron da shi. Akwai wani wanda shine ake pavé ko ana yi plaque, wanda in ka san mutum in yayi ya samu kariya ana sa plaque kin na hannu, cikin shi ake hidda, kuma ana hidda gasoil a ciki. Duka shine Niger zai nan ga. In Allah ya ba mu mai rai da lahiya, nan zuwa shekara 2 an ware sai da wannan abu, talakan Niger ya huta bi iznillah. Talauci ya ƙare. Kuma in baku da ja albishiri, Banque Mondiale shekaran jiya sun hidda takarda suka ce sun amince Niger talakawa bara en 2023 cikin mutum 100 muna da mutum 52 wanda talaka ne, ba su da abinci ashe. Amma yanzu sun ga cikin shekara guda mun ƙasa ya bunkasa, arziki ya bunkasa, mun sun hidda mun 10 cikin 100. Yanzu an koma daga 55, 52, an komo 42. Parce que Niger nuwa nan zuwa kaɗan ba a samu cikin ƙasashen talakawa kuma ya ƙare. Dan Niger ya yi sécurité shi kanshi, akwai wasu jirage sabi wanda Turki ya yi. Ko Europe ba kowane ƙasa da wannan kayan aiki ba. Niger ya aika, ana ce musu drone. Jirage ne masu tuƙi wanda babu mutum ciki. Biyar suka sayi. Biyar. Wannan jirage in an kawo su suna nan soke. In an kawo su, to terrorist sun shiga uku. Dan suna iya su yi awa 10 suna tahiya ba su sauka ba. 10 heures suna tahiya. Kuma suna gudu 143 kilomètres par heure. Donc in sun tashi nan ga Yamai suna iya su tafi can frontière kin Libye su dawo ba su sauka ba. Suna sama 5 kilomètres, 5 kilomètres kenan sama. Kuma suna iya ɗauka 35 kilo na bombe su tai su bombarder su dawo. Kuma ana iya, suna zuwa da missile su, ana sa musu missile 10, 12 wanda ake charger su tai su yi attaque su dawo. Biyar Niger ya sayi. Kuma ana ce yanzu a Niger babu taimako na Turawa. A'a. Kun san nawa ne Niger ya biya? 80 millions de dollars. Kuɗin shine 48 milliards de francs CFA. Cash, babu bashi. Yanzu Turki sun zo sun ce suna so Niger a sa hannu, suna so uranium su yi aiki da Niger ya yi sabon société na uranium. Suna so su yi aiki su cikin Niger. Parce que Niger bai ba wani ƙasa ya tai kwashi, a'a. Sai ka biya wajen société kin Niger. A yi na Tanja, ga nawa ga naka. Shi ne, shi kenan. Ga nawa d'abord, sannan ga naka. Yanzu aka ce mutanen Canada, shine Société Zima, shine sunan su takin su. An ce za a ba ku aiki. Na farko, ku gina usine kin. Kuma kar ku yi mun usine guda na 100 000 baril, a'a. Kun yi usine uku, wanga 30 000 baril, baril 30,000, baril 30,000 so biyu, sannan baril 40,000. Ko an samu panne guda, usine biyu suna aiki. Kun ga, kun tunani, wallahi Nijar akwai albarka cikin ƙasan ga. Komai cikin Nijar in mun shiga, sai Allah ba mutane basira. Me ya kamata a yi? Suka ce maka dai a'a, ba ku mun usine guda. In gobe an samu matsala pièce guda, usine ya tsaya. A'a, mu ba mu so ya tsaya. Ku yi muna usine uku za ku yi muna. In wanga ya samu matsala biyu na aiki. An sun gina abin gakin su fara former Nigérien. An sa cikin contrat. Sannan in an yi wani shekaru wanda ba a gaya mana ba, sun hidda abin da suka sa ciki, An ba su riban su, usine da mutanen da abin da a ciki duka ya koma na Niger ne 100%, babu ƙasan waje ko dala ciki. To shine abin da na so in isar ma dan uwa, babu lokaci, dare yayi. Na ga mai in Allah yarda, in Allah gwada muna rencontre na a ya isa. Abin nan shi da ya kai minti 45, babu lokaci. Allah sa albarka. Kamar yanzu an ba da me aka ce mishi warin kenan. Sadir kanu labari ne. In Allah ya gwada mun nan sati 2, na san za mu yi raina za a gamu bi iznillah, zan kawo muku cikin petrochemie wani alheri a ciki tsayin ƙasa bisa uranium, bisa zinariya, bisa wasu arziki insha Allah. Zan kare da kalma guda. An yi taro a China, ƙasashen duniya sun tayi, Afirka duka suka tayi, ƙasa 54 suka tayi na Afirka. Mutanen Niger suka tayi, sun tayi, sun dawo da mi sun sa hannu tare da China. Za a zo Niger a gina usine, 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 usine su 60. An buɗa su, za a wara da matasa ma'aikata 10,000. Sannan za a yi manya-manyan motoci, camion, za a yi tracteur, za a yi ordinateur, za déjà biyar sun buɗe. Akwai buyu nan ga Alibori, ana yin takalmi, ana yin so, ana yin tabarma da kaushu. Akwai wanda ya buɗe nan ga Karma, ana fera.
To wannan kenan tsokaci da bayanai muka tsakuro muku daga ɗaya daga cikin shehunan malamai a jamhuriyar Nijar a jihar Yamai cikin birnin jamhuriyar Nijar kenan, wanda ya bayani daki-daki dalla-dalla akan abin da ya shafi arzikin jamhuriyar Nijar, musamman ma abin da ya shafi man fetur, kamar yadda kuka ji bayanai daga bakinsa, inda ya tabbatar da al'umma irin garaɓasar da ake fitarwa da kuma abubuwan da ake sarrafa su ta ɓangaren man fetur, inda ya jinjina ga gwamnatin CNSP tare da fatan alkhairi da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai koyin bisa ni'imomi da yawa jamhuriyar Nijar, ba wai don sun isa ba. Hakika dai jamhuriyar Nijar ta tabbata tana da arziki kamar yadda shehin malamin ya yi bayani. Don haka tun a fara, masu sauraro, idan ba za ku manta ba, bayanai dai akan kama Idrisa Madaki, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar 'yan tawaye, ya ajiye mukamansa kamar yadda dai kuka saurari bayanan tun a fari, inda irin su Peace Ambassador suka yi bayani tare da kiran gaggawa ga sauran ire-iren su Idrisa Madakin da su zo a haɗa kai a ciyar gaba, a ciyar da ƙasa gaba, su ajiye makaman nasu, domin hakan shi zai tabbatar da alkhairi da kuma haifar da ɗa mai ido a jamhuriyar Nijar. Kira dai na gaggawa Idrisa Madakin akan ire-irensa su ci gaba da ajiye wa'annan makamai domin tabbatuwar ci gaban jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lamba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.